أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على سيدنا مولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله وصحبه والتابعين المنهاج إلى يوم الدين حق قدرهم دار العظيم. Yan assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, zan fara da karatun Misbahur Rawi. Na za a tashi ya musalsal. Al-musalsal ko hadisi wanda yake musalsali. Wa in ruwatun waradu musalsalu fi halatin wa khairuhu al-muttasilu ka surati saffi wa tashbikil yadi wa awwaliyatin wa addin fil yadi. Wa in ruwatun waradu fi halatin, idan marwaita suka dace da juna wajen yadda suke karɓo hadisin, yadda wannan ya karɓo daga wannan, haka ma shi ɗin ya karɓo daga na sama da shi, haka shi ma ya karɓo daga na sama da shi, wanda wannan halin ko na faɗi ko na aiki ko na zamani. Ina misalin ya zamo na faɗi, kamar ya ce wallahi wane ya ba ya min hadisi, shi ma ya ce wallahi wane ya min hadisi, to ya zamo haka ya ta tafiya, kowanne a cikin marwaitan yana cewa wallahi wane ya faɗa mu, to sai a ce ya samu tasalsuli da rantsuwa kenan, wannan wato dacewar a magana. Ko kuma ya zamo a aiki, kamar ya faɗa min alhali ƙafarsa tana kan likkafa, ya ce shi ma malaminsa ya faɗa masa hadisin alhali ƙafarsa tana kan likkafa, shi ma ya ce ya ta tafiya da haka, to sai a ce an samu tasalsuli. Ko kuma a rana, kamar ya faɗa min a ran idi, ya faɗa min a ranar idi da safe a masallatar idi, shi ma ya ce malaminsa ya faɗa masa hadisin ranar idi a masallatar idi, to sai a ce an samu tasalsuli. Duk wannan tawarudi ne fi halati, inda marwaita suka dace da juna a wani hali musalsal, sai a ce an samu hadisi musalsali. Ita tasalsuli yana ƙarawa hadisi kyau, musamman in ya zamo muttasili ne, saboda abin da akan yi fama da shi wani lokacin shine wasu hadisan da ake ganin sun zo da tasalsuli amma sai a sami yin gidai, ko tasalsulin ya zamo bai kai ƙarshe ba, ya tsaya daga baya. Amma akan samu wanda tun farko har ƙarshen wato sun samu tasalsulin. Shine cewa hairuhu mafifici a hadisi wanda yake musalsali almuttasilu, shine wanda yake muttasili, shine wanda yake muttasili, ya zama bai sami inqida'i ba. Ka surati safi, na misali kamar wanda ya zo da karanta suratu safi, hadisin da ya zo da karanta suratu safi cewa an faɗa ya lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. Wata shibiki ladi, ko kuma cewa ya sa hannunsa a cikin hannuna, ya haɗa yatsunsa da yatsuna ya ce da ni, to shi ma wannan ya samu tasalsuli, muttasili ne kuma. Wa awwaliyati, haka na hadisin da cewa shine na fara ji wato daga wajen wanda na fara ruwayar hadisi, wanda shine hadisin arrahimuna yarhamuhumur Rahman, amma shi an ce tasalsulinsa bai kai har ƙarshe ba. Wa'adin fiyadi, ko kuma cewa ya lissafa a hannuna, ya lissafa min a hannu, kaga na ɗaya, na biyu, na uku, to shi ma wannan hadisin ya samu tasalsuli har zuwa ƙarshensa. Shi ma wannan hadisin ya samu tasalsuli har zuwa ƙarshensa. Alhamdulillah, kuma kwana akan al'ali wan nazilu. To.